Saboda haka Kal'ana yana wuta. To, shin ma muna lalaben Annabi Nuhu inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba a san tsoho ya ƙare ba.
Idan mutum ya roƙi Allah wani buƙata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Da cike wasu ba sa nan ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa ba ka cewa don Annabi ko albarkar Annabi, saboda shi Annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah tabaraka.
Amma hadisi, amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. To wannan hadisi malaman hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce.
Dama munafuki ne, yana ɓoye munafurcin ne, domin dama addininsa shine taqiya, ɓoye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abin da aka ke boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasu.
Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane.
Tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu. To haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba. Don mutum ne kamar kowa. To wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi yake nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi, fara'a imra'atan fa'ajabathu, yaga wata mace sai ta ba sha'awa, sai ya koma wurin matar shi Zainab, tana ma gyara, tana jeme fata, kusa aikin jeme fata aiki ne ma, ya ce to zo zo zo, sai je qada hajatahu. Da ya fito sai ya ga musu sahabban shi, in wani ku ya ga irin wannan to ya koma ma iyalin shi, domin shaidan yuqbilu fi surati shaitan wa yudbiru fi surati shaitan, haka yake.
Jiya ya sake fito da mangana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba ga sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an jin yaro ne ne illa.
Akwai wata mata sunanta Ummu Haram bint Milhan. Annabi kan shiga in ya je Quba sai ya shiga wurin Ummu Haram bint Milhan, fatut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi ta bashi. Wa kanat Ummu Haram tahta Ubadah bin Samit, ta kasance ƙarƙashin wani sahabi da ake kira Ubadah bin Samit. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, akwai wani yini da Annabi je wurinta, fa at'amatu, ta bashi abinci, wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata. Fala yafli wa yafli an, wato kanka ware gashin kan mutum kana tsince mishi ko kwarkwata ne ko kura ko dai wani abu. Bari mu tsaya nan kafin mu nisa.
Ka je ka kalla, ka je ka duba, kai kada aka halata ka je ka duba mace araha ba tare da sadaki ba. Na kai ka wani sahabi ya ce, she na rasa yarinyar, na ji kunya take, ba na iya kallanta inda ya kama, she na bar lokacin za ta fita ta je bayan gida haka, ka san lokacin kawai wuce ke yi, she na makala kan wani ice dabino, she na kalle ta inda ya kamata.
Dan aure ta. Lokacin Qur'ani yana sauka.
A walla sai mun bata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi, da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, sayyidina Abubakar ya bata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama.
Babu wanda bai son kuɗi duk duniya, babu wanda bai son kuɗi. Duk iyakaka ka ambaci annabawa. Nan wurin gani karanta muku Annabi Ayyuba yana wanka, Allah ya aiko gargen zinari ya zubo, ko wando ne bai sa bai kama kwasarta. Allah na faɗi, ya Ayyuba, baka wadatu da wani dukiyar da ne baka da arzikin ne baka ba. Yana ɗiba yana cewa, ya Allah, waƙa wadatuwa da kayanka.
Amma batun a ce wai ko zo duniya uban Kasim ya ranko, wannan ba magana kware ba ce, magana ce wadda ba ta da tushe a cikin addinin da Allah ya aiko annabi da shi. Shi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya ne don ya bauta ma Allah. Kun fahimta? Amma batun a ce wai ko zo duniya uban Kasim ya ranko, wannan wallahi tsayen banza ne, magana banza ce, magana 'yan sanda, ba magana ba ce wadda aka ɗaura ta akan Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko gaji an ce wai ai duniya don Annabi Muhammadu, wannan duk yana cikin cayan banza, duk asatirul awwalina na tatsuniyoyi ne a ce wai an yi duniya don annabi. Allah bai yi duniya ba don komai wallahi in ba don abota mishi ba, don abota mishi ɗai shi Ubangiji shi an makasudin da ya sa ya duniya, amma Allah bai yi duniya ba don annabi.
الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله المسمى بعقيدة الواسطية، وككتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، خاصة كتابه المسمى بكتاب التوحيد، وغيرها من كتب علماء أهل السنة والجماعة. رابعا، إلى كل من يبحث عن الحق وحقيقة ما نحن عليها من العقيدة، إن عقيدتنا عقيدة أهل السنة والجماعة.
Abinda sun kace jama'atu ahli sunna lidda awati wal jihadi, jama'a ne na ahli sunna, kaga ƴan uwanmu ne, don mu ahli sunna ne, don haka ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne ahli sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwansu mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure, in mutum ya zo da alkhairi, amma kuma kurakuran ba su sa sun ka fita daga addini ba, don haka ba za mu yi disowning ɗinsu ba. To sai
To a saurari wannan bayani. Allah ya ce musulmi ku yi haƙuri. Kuna gani awa babu Maula Umar yanzu suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗin nan jira muka yi masu aiko mana rajista, mu yi rajista a kwashe mu ko ƙasa namu sasan matan. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji, wai ana na ana lalube a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan alka'ida, ko ana zaton akwai su Najeriya. A nan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan alka'ida ganin kakai baka san su ba, gamu. 'Yan alka'ida kake nema mutanen Usama bin Laden, ya ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da kaji mu ne muna cikin su, faqad ma anta.
Lokacin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, shekara 4 da ya mulkin nan, babu wani abu da aka yi sai musulmai ke yaƙin juna. Duka shekara 4 ba garin arna da aka ci. Kai jihadin arnan ma tsaya. Me ya shiga? Fitina ta shiga tsakanin wa sahabbai. Abubakar radiyallahu anhu shekara 2 duk yaƙin ya mayar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ne, domin Laraba sun yi ridda. So yaƙin ridda aka yi ta yi kawai a mayar da yadda ake da, kada a zama an shai baya. Umar bin Khattab shine ya shiga Qadisiyya, ya shiga Yarmouk, Umar ya shiga har Palestine. Uthman bin Affan ya ci gaba da iyakan da ya shiga, aka shiga Fustat, aka shiga Masar. To Muawiya fa har Andalus aka je, har Afghanistan.
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga da ayar da ta zo ta ce ku so annabi.
Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.